Ahmed Fintiri, gwamnan Adamawa, abin da ka yi wa Atiku Abubakar ba za ka rage kiman shi ba, darajar shi, mutuncin shi a Adamawa, a Najeriya ma gaba ɗaya. Atiku Abubakar shi ne ya kawo ka siyasa, shi ya ɗaura ka a gwamna, ka zama gwamna. Tenure ka na biyu, 2023 election, kana kuka cewa za a ƙwace maka kujeranka. Atiku Abubakar ya yi press conference, ya tara 'yan jaridu, ya ce dole ne sai an baka kujeranka, har ya kira INEC chairman, INEC chairman sanda ya tabbatar maka da kujeranka. Amma sai ga yau kwatsam kana so ka kwaye wa Atiku mutuncin shi a bainan jama'a, kana so ka rage darajar shi. Duk lokacin da wani bawa ya yi yunƙurin rage mutuncinka ko kuma zai ƙasƙantar da kai a idon mutane, to lokacin kuma Allah yake ɗaga darajanka. Wannan abun da ka yi wa Atiku Abubakar jiya a Adamawa, ka ce ka sauke shi a matsayin sarautarsa na Wazirin Adamawa, ka sauke shi. To wannan insha Allahu muna roƙon Allah wannan zai yi sanadiyyan cin Atiku Abubakar ya zama shugaban ƙasar Najeriya 2020. Allah zai ɗaga darajar shi, Allah zai ɗaga shi, Allah zai ba shi nasara 2027 ya zama sabon shugaban ƙasar Najeriya insha Allahu. Duk lokacin da kaga ana cin mutuncin mutum, ana wulaƙanta shi, ana zagin sa, ana masa duk wani abu na ƙasƙanci, to a lokacin Allah kuma yake ɗaga bawansa. A lokacin Allah yake nuna cewa ni ne nake ɗaga mutuncin mutum, ni nake ba da daraja, ni nake ba wa mutum mulki ba wani ba. Allah zai ɗaga darajar shi ya zama wani abu. Allah kar Allah muna roƙonka kar Allah ya sa mu samu ɗan uwa ko aboki mai butulci da cin amana irin Ahmed Fintiri na Adamawa State. Ahmed Fintiri, ka ba mu mamaki. Muna tunanin cewa kawai gaba kake da Atiku Abubakar saboda kana layin su Wike. Sai ashe gaban naka ma ya wuce misali. Yanzu kawai kai kana faɗa da Atiku Abubakar ne gadan-gadan. Ka yi yunƙuri za ka cire gwamnan sarkin Adamawa, yanzu kuma Atiku Abubakar ne, ka fara daga Atiku Abubakar. Wannan kana tura signal cewa lalle za ka zo ka cire sarkin Adamawa State. To amma ina gaya maka, shi igiyan mulki kar ya ɗibe ka. In za ka yi abu ka yi tunani, ka yi tunani da cerebral naka, da ƙwaƙwalwanka, kar mutane su zo suna baka shawara. Ba irin zaginka da ba a yi ba fa 2023 election. Wani suka ce ma kai ba musulmi ba ne, wani suka ce ka fito daga ƙabilan arna, wani suka ce ba irin kalman da ba a gaya maka ba. Aka ce a zaɓi Binani, kai ba cikakken musulmi ba, me irin wannan kalma. Amma a lokacin Waziri ya tsaya maka, Waziri ya nuna cewa lalle kai ɗan uwa ne, ya yarda da kai, ya aminta da kai, kai kuma sai ka nuna kai butulu ne, kai maci amana ne, kai maciji ne, ba abin da za a yarda da kai ba ne. To wannan abin da kai, idan za ka yi mugunta, aka ce in za ka tona ramin mugunta ka tona ƙarami, saboda kai ne za ka zo ka faɗa a ciki. To amma na ka tona ramin mugunta babba, insha Allahu kafin 2027 ma sai Allah ya nuna maka darasi, sai Allah ya koya maka cewa lalle cin amana da butulci abu ne wanda Allah baya so, abu ne wanda ka yi kuskure. Mutane da yawa sun yi wa Atiku Abubakar. Atiku Abubakar kowa ya san shi, mutum ne wanda yake da yafiya, mutum ne wanda yake da haƙuri, mutum ne wanda yake da hangen nesa. Har yanzu bai taɓa tanka maka ba. Duk maƙarƙashiyar da kake shirya masa bai taɓa tanka maka ba, Fintiri, Ahmed Fintiri. So Ahmed Fintiri, a matsayinka na gwamna, ashe kai baka da hankali, kai baka tunani cewa lalle wannan mutumin mai gidana ne, wannan mutumin mai gidana ne, wannan mutumin ya maida ni na zama mutum, wannan mutumin ya tsaya min lokacin da aka nuna ba a so na, wannan mutumin shi ne ya jajirce mini lokacin da ake so a ci mutunci na. Baka tunanin halacci, mutum ya maka halacci ka saka mishi da halacci. Eh, Ahmed Fintiri, ka yi tunani, ka yi tunani, ka dawo ka nemi yafiyan Atiku Abubakar, Atiku ya yafe maka. In ma ziga ka ake, ka yi tunani. Wallahi 2027 yana zuwa. Idan Atiku ya ci zaɓe 2027, ba mutum ba ne mai ramuko. Mu magoya bayansa mu ne za mu tuna maka abin da ka yi mishi. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Amma muna kira Ahmed Fintiri, wannan abun da ka yi, in ziga ka aka yi, to ka janye wannan zigan, ka zo ka nemi yafiya tun kamin 2027 ya yi.
Wallahi tallahi zaka zo ka yi da na sanin wannan abin da ka yi. Mu kuma ba mu so ka yi da na sani. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.